بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين مولانا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin shiri wannan na musamman, kamar yadda aka saba, shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya kafin ya bar duniya ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa: "Na bar muku nawaya guda biyu, Alkur'ani da iyalan gidana." Kamar kullum muna tare da babban bakon namu, wato Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Akarmakallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da iso.
Barkanmu dai, Malam.
To Alhamdulillah.
Masha Allah.
Masu kallo, muna fatan za ku dakace mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To alhamdulillah, masu kallo, muna ƙara jinjina gare ku da gaisuwa yadda kuke kasancewa tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa, wanda dare da rana take kawo muku shirye-shiryenta na ɓangarori daban-daban, musamman wanda ya shafi addininmu da kuma rayuwarmu baki ɗaya. Saboda haka za mu tafi wajen malam domin jin abin da muke ɗauke da shi. Idan ba a manta ba, mun dawo da farkon karatu wanda muka fara tun shekaru da suka wuce. Saboda haka yanzu muna ɓangare ne na farkon babi, wato magana akan taƙalidi. To malam, barka ku da isowa.
Barkan mu dai, Malam Abdullahi.
To akar makalla, zan maki kawo zama biyu ko zuwa uku zance. Mun yi bayani abin da ya shafi sharuɗa ko kuma ɓangarori da ake taƙalidi da su ko ambata su, da kuma waɗanda ba a yin taƙalidi da su. To abu na gaba shine wanda za mu so mu ji, akar makalla, a nan. Shin idan mutum ya tashi yin taƙalidi, kowa zai iya zaɓa ko dai akwai wanda shine ake taƙalidi da shi?
نعم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم صل على محمد. Wa alaikum assalam.
To Malam Abdullahi, kafin mu shiga wannan mas'alar da kai magana, akwai abubuwa da suka kamata mu ƙara nuni zuwa gare su akan abin da ya shafi shirin da ya gabata. Muna cikin magana ne akan da'ira ko hudud ko iyakoki na abubuwan da ana yin taƙalidi a cikinsu. Abin da muka faɗa shine akwai abubuwan da ba ma a yin ijtihadi a cikinsu, ballantana a zo a yi taƙalidi.
a yi
Waɗannan abubuwan muka yi magana, muka ce akwai abin da ake ce musu usuluddin. Su usuluddin ɗin nan, abin da ya shafi samuwar Allah, abin da ya shafi annabta, da abin da ya shafi ma'ad, makoma.
Guda biyar.
Wannan mutum yana da buƙatar a bisa dalilai na hankali ya fahimci cewa akwai Allah, kuma ya ya kamata siffofin Allah su kasance. A bisa dalilai na hankali mutum ya kamata ya wajaba ya tsaya ya karɓi wannan, da haka ba zai taƙalidi da wani ba.
Ya fahimce su cikin ƙwaƙwalwa.
In bai gane ba, idan aka ce masa Allah yana sama, ya kamata ya tuntuɓa, to ya za ya Allah ya kasance a sama?
Kenan ba shi ƙasa.
Ita saman ta riga Allah kenan?
Na'am, to.
Ko Allah ya riga sama? In yana sama, kafin saman yana ina? Misali ba, in an ce yana zaune a kan al'arshi, ya kamata ya waje bai tambaya.
Ƙwarai.
Da al'arshin da Allah, wa ya riga wani?
Ya Allah.
Wa ke ɗaukan wani? Allah ke ɗauke da al'arshi ko al'arshi ke ɗauke da Allah?
To, wannan kuna Kwakwalwar shi ta motsa ta yi aiki.
Haka misali nake. Misali ya kamata ne duk ɗan adam dole yana da wannan, amma aka dankwafe ka a kai riwaya ta zo kawai shi kenan haka ne Allah yana sama. Kwakwalwarka ba ta da damar da za ta yi bincike ta fahimci wannan abubuwan a hankalce. Kaga wannan shine abin da muke faɗa, ya zama taqlidul a'ma, wato kwaikwayo na mutumin da yake makaho.
Inna lillahi.
Ko kuma wace at-taqlidul a'ma, shi taqlidin naka makaho ne. Ka gani ko?
Akar makalla.
To wannan muka yi bayani. Idan aka ce maka ai Allah Tabaraka wa ta'ala yana da jiki, ko kuma a'a Allah ta'ala yana da ƙafa, ko yana da hannu, ko yana da fuska, aka ce amma ba irin fuskan mutane ba, kaga hankalin mutum zai bashi a to tunda dai an ce yana da fuska, ma'ana dai yana da fuska. Ko a cikin mutane ko mutane, fuskar kamalan Abdullahi ai ta saba da fuskata.
Shi kuma wanda ya sani. Akan makalla. Kwarai.
In aka ga shi isa ma za a ce wannan Abdullahi ne, wannan Ibrahim ne, saboda fuskata ta bambanta da haka fuskar mutum ta bambanta da ta dabba.
Akar makalla. Kwarai, haka
In ka ga jaki fuskarsa ta bambanta da ta doki. In ka ga doki fuskarsa ta bambanta da ta saniya. Haka haka in kai ta bin kowane abu fuskarsa a cikin dawakan ma da shanun ma, kowa fuskarsa ta bambanta da kowa. Don haka natija zai baka. To yanzu in an ce yana da fuska amma ba irin fuskar mutane ba, akwai buƙatar a yi tambaya. To wannan shine hankalinka ya tabbatar maka Allahn da akwai shi, kuma ya siffofin Allah nan suke, ba kawai a dankwafe ka ba a ce Ka'abul Ahbari ya ce Allah yana sakwa daga kan mambari, sai ka ce to shikenan, tunda Ka'abul Ahbari ya faɗa shikenan.
Masalla.
To kaga irin waɗannan, ko a ce ma riwaya ta zo ai daga Muslim ko daga Bukhari an ce Allah ya jikinsa kaza ko yana da kaza. Kaga duk wannan abubuwa ne da akwai buƙatar hankali a ciki. Ba wannan maganar muke ba, misali muke bayarwa dan abin ya ƙara fitowa.
Don a ƙara Tawajjuhi akan abin da kuke so ka isar.
Yawwa. Haka nan abin da ya shafi fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, shi ma akwai buƙatar a hankalce kasancewa shin ya kamata ko ya kamata a ce annabi a matsayinsa na annabi zai yi kaza kuwa? Idan ya kaza me zai faru? Ya hankali ƙwaƙwalwa kowa tana da waɗannan tambayoyin. Haka ne ko?
Kenan misali a ce annabi na fitsari da tsaye.
Yawwa. Misali a ce duk irin waɗannan, wal iyadu billahi, a ce annabi ya yi sujjada ga gunki misali, ko kuma a ce annabi yana zagin mutane biya waɗanda bai halatta ya zage su ba, ko kuma a ce annabi ya yi kuskure a wajen karɓar wahayi, ko kuma a ce annabi ya yi kaza.
Wal billah.
Irin waɗannan abubuwan kaga ya kamata mutum, dole mutum yana da tambayoyi a hankalce, mutum yana da tambayoyi, dole ne ya samu warwarar wannan tambayoyin a kwakwalwarsa a hankalce kafin ya tsallaka abin da ya shafi bayan haka. Haka nan abin da ya shafi gobe kiyama, akwai riwaya da ake cewa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alaihi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhulaha.
To, akan
Cewa ɗayan ku da zai aiki irin aiki na 'yan aljanna, sai ya kasance ratan da ke tsakaninsa da tsakanin ita aljanna din bai yi saura ba sai zira'i, sai kimanin zira'i, ma'ana dab da ya shiga aljanna sai kuma sai katsam fa yasbiqu alal kitab, sai kaddara Allah, wato Allah yanzu Allah ya ga dama kawai duk shekarun nan da yana so ya shiga aljanna yana ta bauta, kawai a daidai wannan lokacin Allah yake so ya saka shi a wuta.
Zira'i kawai. Kawai Inna Yana bauta,
Shine fa yasbiqu alaihi alkitab, kaddara ta zo. Me ya kaddara ta zo? Allah ya canza shi kawai sai ya aiki na yan wuta sai ya shiga cikin wuta.
Inna lillahi.
Ka gani?
Kuma nan Allah ya ce ayi ta yi.
Haka nan aka san haka kuma suka ce wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi amali ahli aljannati fayadkhulaha.
Masha Allah.
Shi ma wancan yayi shekara da shekaru, shekararsa 99 yana kafirci, yana abin da yake so, ya kashe rai, ya ma sha, ya ji ya zalunci, ya kisan kai, ya duk barna ya yi.
Akar makalla. Yayi masha.
Wai kawai shi kenan sai dab da zai shiga wuta kawai sai kaddara ta zo, Allah duk wannan abin da ya Allah baya son ya sa shi a wuta, sai kawai sai ya zo ya saka, sai ya canza shi, sai ya saka ya ce shikenan, sai ya zo ya aiki irin na yan aljanna kawai sai ya shiga.
Inna lillahi. Sai kaddara.
To a hankalce idan mutum ya zauna ya yi tunani sai ya ga saboda Allah, saboda manzan Allah, ya zai mutum ya zo ya shekara 80 yana ta ibada, sai dab da zai je zai mutu Sai kuma a ce kaddara ta zo masa daga Allah, sai Allah ya canza shi.
Akar
Na'am, mun sani cewa al'umuru bi khawatimiha, ko ana hukunci da ƙarshen al'amari ne, amma ba yana nuna sai ka zo dab da za ka shiga aljanna ba. Allah baya so ka shiga aljanna, sai ya tura ka ka je ka aikata sabo, kawai sai ya saka ka a cikin wuta.
Kuma sai ya kama ka gobe kiyama.
Kuma gobe kiyama ka ce, ya Ubangiji, shekara ta 99 ina yin ibada, a shekara ɗayan kaza kaza, ko kuma dab da zan mutu, Allah ka canza ni, na shiga na aikata sabo. Ka gani, kaga wanda muka koma a haƙiƙa ne sai mu ga na'am, ƙarshen al'amari kullum cikawa da kyakkyawan ƙarshe shine ake so. Akwai wannan magana, mutum tana iya yiwuwa yana aikata alkhairi, yana aikata alkhairi ko, amma sakamakon shi akan kansa shi ya ga damar ya bar alkhairin, ga hanyar da ya kamata ya bi ta gaskiya sai ya kauce mata, yana sane ya bi ya bi son zuciyarsa.
Ya bi son zuciyarsa.
A bisa wannan son zuciya za a yi masa hukunci. Amma ya zamanto cewa an ɗauke shi daga hanyar aljanna, an kai shi ta wuta.
Shi yana so Na'am.
Kaga yana da ikon ya ce, ya Ubangiji, ta ƙarfi ka ɗauke ni daga hanyar aljanna ka kai ni ta wuta, ya za ka yi? Dole haka ne ko dole waɗannan kwakwalwar mutum, yawa, hankalin mutum yana da buƙatar ya motsa, ya yi aiki a irin waɗannan abubuwa ɗin.
Kamar yana da hujja kenan.
Ba kawai a zo a ɗinke mu da riwaya ba, a ce mana haka wuta take, haka lahira take.
Ba a so ƙwaƙwalwa In kan matsa tambaya ma sai a ce kai.
Kafin ce ni ko Yawwa, sai a ce ma dan bid'a ne ko kai dan kaza. An ka ce saboda a ce ai riwaya ta zo a cikin Bukhari ko Muslim, ya za kai haka ake? To wannan shine ba mahalli.
Akar
Akwai mahallai na hankali ya aiki cewa anya ya za a yi ko Allah ya haka ko ka gani ko. To da irin wannan ba bahasin Malam Abdullahi, abin da yasa dan misali ne nake idan muka shiga bahasi, kaga mun shiga bahasin
gabata Misali ne ga Haka ne. Amma gabata malam, anan abin da zan iya tambaya shine, wasu sai su yi ƙoƙarin kawo kwakwalwar mutum ta fara motsa ta yi tambaya, sai a ce ko kana musun samu Allah ne ko kuma kana shakka.
zancen aƙida. Shine abin da muke faɗa a aƙida ta makarantar Ahlul Bait. A irin waɗannan mas'aloli akwai buƙatar hankali ya motsa, hankali ya yi tunani, ya tambayi abin da bai gane ba, ya bincike akan abin da bai gane ba, ya fahimci abin a hankalce ba tare da cewa wai ko an kawo riwaya ko babu riwaya ba. Na'am, akwai ayoyi da riwayoyi da suke ƙarfafa wancan dalili na hankali, Allah baya zalunci. Wannan Allah baya zalunci nuni irshadi ne yake zuwa cewa a hankalce zalunci mummunan abu ne. Kowaye in zalunci ya zo daga gare shi sunansa azzalimi. Ko da ku ajalla kuma Allah wal iyadu billah a ce zalunci zai zo daga Allah, to sunansa zalunci. Shi yasa Allah ya gaya mana kamar yadda wannan hankalin ku ya tabbatar da zalunci abu ne mummuna, sai Allah yake gaya mana wa mallahu yuridu zulman lil ibad, ko inna Allah la yuzlimu mithqala dharra, ko daidai da ƙwayar zarra Allah ya ce baya yi. Wala yuzlamuna fatila wala yuzlamuna naqira. Allah ya gaya mana komai kankantar zalunci Allah baya yin sa, komai kankantar sa ba zai ba. Dan haka wani Allah ma kowaye shi in yayi zalunci sunansa azzalimi. Kowaye ka faɗa mana shi, kowaye shi, yawwa.
To shi yasa Shi yasa ya ce wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara.
Ka gani? To wannan sune mas'aloli da hankali ana buƙatar hankali ya aiki. Amma yanzu mutane ake kalla, ce a kana nufin yanzu wane azzalimi ne kenan? To fal yakun, in dai zalunci ya sunansa azzalimi, ko waye shi. Haka ne ko?
Na'am, malam.
Wane din in dai abin da ya sunansa zalunci, to azzalimi ne shi. Haka ne ko, Malam Abdullahi?
Kenan babu keɓanta a ce
Yawwa, ba wani magana wane ne ko wane ba. In dai zalunci aka yi ba zalunci, to kowa ya yi zaluncin nan, ko da ko ajalla kuma a ce Allah ne shi isa Allah ya kore ya ce shi baya yin zalunci. Saboda haka duk wata riwaya ko aya da za a kawo maka ita a fassara maka ta nuna Allah ya yi zalunci, ka ce ba haka fassara ta take ba. In riwaya ce, ka ce in ku lalle haka fassara ta take, to wannan fassarar mummuna, wannan riwayar ba ingantacciya ba ce, saboda da ta dace da hukunci na hankali ba. Wannan kenan, Malam Abdullahi, dan ƙarin bayani da zamu yi akan wannan. Sai abin da ya shafi ɓangaren yaƙiniyat da muka faɗa ko daruriyatu din, mun yi bayani cewa su ma ba a taƙalidi a ciki. Sai abin da ya shafi wajen furu'uddin kenan, mun ce a cikin usuluddin ba a taƙalidi. Sai kuma a cikin abin da ya shafi furu'uddin. Furu'uddin shine abin da ya shafi ad-daruriyat.
Daruriyat a cikin hukunce-hukunce akwai daruriyat kaman asalin wajabcin sallah, asalin wajabcin azumi, asalin wajabcin zakka, asalin wajabcin amr bil ma'ruf, asalin wajabcin khumsi. Gashi nan waɗannan abubuwan, kaga asalin hukuncin cewa sallah wajiba ce, azumi wajibi ne, hajji wajibi ne, khumsi wajibi ne, zakka wajiba ce. Asalin wannan maganar babu wani mutum da ya waye gari a matsayin musulmi bai san da wannan addinin musulunci ba. Amma juzu'iyat din, a'a, ya ake kabbara harama, ya ake ruku'u, ya ake sujada, me ake faɗa a ciki, a nan ne mahallin taƙalidi yake. Amma a asalin wajabcin sallah babu maganar taƙalidi a ciki. Wannan kenan. Sai muka ce to muka yi bayani akan abin da ya shafi hukum, al-hukum wal mawdu', al-fariqu bayna al-hukmi wal mawdu'. Muka ce akwai abin da ake ce masa al-hukmu, hukunci, akwai kuma abin da ake ce masa al-mawdu'u, mawdu'i na hukunci. Me ake nufi da mawdu'? Me ake nufi da hukum? Muka ce a fiqhu na makarantar Ahlul Bait bit tahdid, idan aka ce maka al-mawdu' ana nufin al-a'yanul kharijiyya.
Na'am malam.
Ana nufin abubuwan da suke a zahiri, really muna ganin su.
Na fili ana ganin
Ko ba haka ba? Waƙiyat, ga abubuwan da zahiri, misali a ce giya, wa ajallakumullah, kaga giya wani abu ne wanda ana ganin sa. Misali a ce menene? Sata. Kaga sata wani aiki ne wanda ana ganin sa a waje. Shan giya, wani giya kenan, a ce sata, ko sata wani aiki ne da ake ganin sa a waje. Sallah wani aiki ne da ana ganin sa a waje. In muka ce al'ayanul kharijiyya, wato abubuwan me ake cewa ainu ne da Hausa, a ce hakikanin abu gashi a fili ka gan shi, ko shi ake nufi da mawdu.
ainihin
Ka gani, in aka ce zalunci ya haramta, menene zalunci ya haramta? Kaga wannan zalunci din aiki na fili da zaka gani, wani ya ci haƙƙin wani, wani ya kashe wani, wani ya ci zarafin wani. Wannan su ne al'ayanul kharijiyya. Haka ne ko? Kamar a ce ciniki ya halatta, riba bata halatta ba. Kaga ciniki din, riba, waɗannan al'ayanul kharijiyya ne. Azumi, wannan mutum ya kame ɗin nan bai ci ba bai sha ba har izuwa wannan, har tun daga ketowa alfijir har izuwa faduwar rana, kaga aini ne khariji, wani aiki ne da ana ganin sa a bisa haƙiƙa. Kowane gani da mahallinsa, wani ganin na ida ne, wani ganin na ji ne, haka ne ko? Wani ganin na menene? Na shaƙa ne. Misali irin waɗannan abubuwa ɗin ake cewa al'ayanul kharija, waɗannan su ake ce musu mawdu. To akwai alhukum, shine na bada misali, idan aka ce ya harumu shurbul khamri, shan giya ya haramta. Kaga ya harumu nan, kaga hukumi kenan, hukunci. Me hukuncin? Yani alhurma, haramun ne shan wannan sha, shine maudu. Haka ne ko? Afwan, shan giya, giya din ita ce maudu. Ya harumu shurbul khamri, khamru nan ita ce maudu. Wannan shurbu din shi kuma, shurbu din shine suke ce masa muta'allaqul hukum, hukuncin yara ta ne, yara ta ne ga sha, ko ba ka? Me mawdu'in hukuncin? Shine giya. Idan babu giya babu haramci. Ko? Yawwa, sata, tahrumu sariqatu, sata tana haramta. Me mawdu a nan gurin? Mawdu shine sata, ko? Muta'allaq shine amaliya ɗin, mutum ya tashi ya aikata sata din, shine menene? Shine muta'allaq. Shi kuma hukuma ɗin, hukunci shine haramci. Ciniki ya halatta, me mawdu ɗin? Ciniki, ko ba haka ba? To shine anan suke cewa wani lokacin ba na son na shiga bayani akan muta'allaq da menene muta'allaq da mawdu, saboda wani lokacin muta'allaqul hukumi yana zama shine mawdu, wato da muta'allaqul hukum da mawdu ɗaya ne. Misali idan aka ce, in abin mu yi bayani yadda za a fahimta, in aka ce ya harumu as-sariqatu, sata ta haramta, me mawdu nan wanda yake haramun? Sata.
Sata.
Me sata? Me kuma muta'allaq Hukuncin akan me ya ɗoru? Muta'allaq shine abin da hukunci ya ɗoru a kansa. Shine aikin da mutum zai ya motsa, al'amalul khariji, ya motsa, ya lallaba, ya je ya ɗauko abu, wannan shine muta'allaq.
Kayan wani.
Me sata din? Wannan motsawa a lallaba a je a ɗauko abu shine sata din. Kaga a nan da muta'allaqu da mawdu duk sun zama abu ɗaya ne. Sabanin shan giya, in aka ce ya haramu shurbul khamri, shan giya ya haramta, kaga a nan da mawdu da muta'allaq da hukum sun bambanta. Me hukunci? Haramci. Me muta'allaq? Sha. Menene mawdu? Giya.
Giya.
Kaga nan sun bambanta. In aka ce tajibu salatu, sallah ta wajaba, menene mawdu? Shine sallah.
Salat.
Me muta'allaq? Ita dai sallah din ita ce muta'allaq. Me hukunci? Wajabci.
Wajibci, ƙwarai.
Ina fatan daga nan an gane abin da nake nufi.
Haka yake, gata malam. Malam, kun shiga gonar usuli.
Yauwa, eh, abin da yasa ina da buƙatar yin haka, idan muka gane yanzu mun fahimci menene mawdu.
Na'am malam. A fahimci abu daga asasi kenan.
Yauwa. Yanzu mun fahimci menene mawdu. Wannan karatun namu takhassusi muke yin sa yanzu, ko ba haka ba?
To, akar
Yana da ɗan zurfi.
To, yayi kyau, malam.
Ka gani ko? Amma muna da buƙatar haka. Idan aka ce mana taƙalidi, wannan mushkilan ce ake faruwa. Ko aka ce mawdu ɗin nan, na yi bayanin me mawdu ko?
Akan magana To, babu lahi.
Bari in ƙara ba da wani misali. Haka ne ko? Aka ce ya harumul ghina'u, gina ya haramta ko? Gina ya haramta. Aka ce ya haramu shurbul khamri, shan giya ya haramta ko? Sannan aka ce ya juzul bai'u, bai ciniki ya halatta, siye da siyarwa ya halatta. Kaga yanzu muna da bai'u, muna da khamru, muna da ghina'u, muna da as-salatu.
Muna da
A nan suka ce mawdu'ai ɗin nan da muke gani sun kasu zuwa kaso uku. Akwai al-mawdu'atul aqliyya, mawdu'ai waɗanda a hankali suke, a zihin ne, na wato malaman masana falsafa da mantiki, aqliyan su ne suke iya suke wannan lissafin.
Akan magana. Mantiki, idrakin waɗannan.
Kaman misali zan faɗe shi in wuce, ba sai mun yi kalma ɗaya zan faɗa. A ce at-tanaqud. Idan aka ce at-tanaqud ko, sai aka ce shine huwa tanafi baina amraini, suka ce kakkace shay'aini, baina amraini bihaythu la yajtami'ani ma'an wala yartafi'ani ma'an.
Ahsant.
Suka ce tanaqud shine amrain, wasu al'amura guda biyu su zama akwai karo a tsakaninsu, akwai tanafi, korereniya a tsakaninsu, ta yadda ba za su haɗu ba a guri ɗaya ba kuma za su tashi babu ko ɗaya ba. Misali a ce Zaidu yana mawjud ne, samamme ne, a daidai lokacin da yake mawjud kuma ma'adum ne, rasashe ne, ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Sai dai ya zama ko dai samamme ne shi ko kuma ma'adum ne shi. Wannan aqli kenan, al-mawdu'atul aqliyya, at-tanaqud, at-tadad, at-tasawi wa ma shakala zalik. Wannan miƙale shi a ɓangaren masu masu aqliyat.
Malaman falsafa da mantiq.
Yanzu mu komo ɓangaren mu na fiqhu. Aka ce akwai al-mawdu'atu shar'iyya, mawdu'an da shari'a ce take nuna mana. Kamar mu ɗauko ibadat, sallah. Waye in za mu tambaya yaya shakalin sallah yake, ya take, ya ne in an yi ta tayo?
A fili mu ga an kwatanta mana.
Za mu tafi cikin gari mu tambayi mutane?
Akar ko alama
A'a, sai mu tambayi ashari'u, mai shari'a. Me ashari'u? Allah tabaraka wa ta'ala, ta hanyar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai ya gaya mana sallan nan ga yadda take. Ana fara ta daga kabbara harama, ana rufe ta da sallama, ana yin karatun Fatiha da sura, a yi ruku'u, a ɗago, a yi sujjada, a ɗago, a yi haka a zahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu. Ya ce mana wannan mahiyya, almahiyyal kharijiyya ko kuma al'ainul kharijiyya, wannan abin da muke gani ɗin nan na sallah da irin wannan yanayi, waye zai gaya mana?
Wannan shakal ɗin da yake.
Ashari'u, shari'a ce za ta gaya mana. Waɗannan su ake ce musu al-mawdu'atul kharijiyya.
Ahsant.
Don haka in ka tashi sanin yaya zatin sallah yake, wa za ka tambaya? Shari'a.
Shari'a za ka tambaya. Ya aka ce yayi.
Haka ne. Haka azumi yake. Azumi shi ma mawdu'u ne shari'i. In za ka tambaya ya azumi yake, ya ake fara shi, ya ake kare shi, za ka tafi kasuwa?
Ko alama.
A ina za ka tafi?
Akar Za ka tafi wajen shari'a.
Za ka koma gurin shari'a ne. Shari'a, ya ake yin sallah, shari'a musulunci, ya ake yin azumi?
Akar makalla.
Sai a gaya maka, ta gaya maka azumin nan Thumma fakulu washrabu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl.
To, ga wata Atum akramakallah. Na'am. Tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr ila al-layl.
Sai shari'a ta gaya maka ai ku ci ku sha har sai alfijir ya keto, sannan ya zuwa dare ake cika azumi.
To. To.
Ya gaya mana ya azumi yake da sharuɗan ya azumi suke.
Na'am.
Haka na abin da ya shafi hajji, ko ya inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al-baita aw i'tamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima.
Min sha'a. Mhm. Mhm. Bihima.
Ka gani waɗannan shari'a ta gaya mana to yanzu fa ga yadda ake yin hajji.
Ƙwarai. Mhm.
Ko haka nan abin da ya shafi zakka, shari'a wannan yin zakka ya ake fitarwa, in kana da kaza ya za ka fitar, in kaza ya faru ya za ka fitar, duwa zai gaya mana wannan?
Akramakallah. Shari'a.
Shari'a ce za ta nuna mana.
Ƙwarai.
Waɗannan su ake ce musu al-mawdu'atu shar'iyya, mawdu'an da shari'a ce take da haƙƙin ta gaya mana ga yadda ake.
Ƙwarai. Shari'a take bayanin su. Ahsant.
To inda mahallul kalami yake a nan Malam Abdullahi, akwai kuma al-mawdu'atul urfiyya, mawdu'an da shari'a ba ta da dakal, ba ruwanta da su.
Gafarta malam. Mhm. To gafarta malam. To. Mhm.
Kafin jan kawai ita shari'a ta zauna ta ce maka waɗannan mawdu'an da suke a urfu al'urfiya, wato yau waɗanda kuka san su ɗin nan, waɗannan mawdu'an da kuka san su ɗin nan, ni yanzu ne musu hukunci da kaza, na ɗora musu hukunci.
Kenan ina malam. Mhm. Idan ma kun san su na a bisa al'ada. Mhm. To. To gafarta malam. Na'am.
Misali da Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, ko Allah ya halatta ciniki ya haramta riba.
Mhm. Na'am. Na'am riba. To. Mhm. To. To akramakallah.
Shari'a a ƙa'ida ita ta zo ta kalli cinikin da ake yi ne, mutane al'urfu al'ada, mutane sun saba yadda ciniki, sai ta kalli cinikai ɗin ciniki ɗin nan, cinikayyan nan da ta kalle su ta ƙididdiga su ta kalli yadda ake, sai shari'a ta ce to wancan kalar cinikin na yadda da shi, wancan kalar cinikin kuma ba na son sa, ku daina yin sa.
Mhm. To. To. Ahsant. Mhm. Jirgin da suke yi. Mhm. To. Gafarta malam.
Amma ba ta yi mana wani bayani na daban ba na wannan ciniki.
Na'am. Akarmakalla kenan kamata ya inda a ce mutane ba su sani ba ta zo ce ana nihin bai'u kaza a yi ta'arifin shi.
Yawwa yanzu in ka tashi barakallah, yanzu ta'ariful bai'i, yanzu idan ka tashi sanin ciniki menene ciniki, ko in ka tashi sanin ciniki inda yawwa yanzu ciniki a matsayinsa na ciniki, in ka tashi wa za ka tambaya?
Na'am. Na'am malam. To. Mhm. Inda ba a san shi ba da eh. Na'am. Mhm. Haka masha Allah.
Misali ka ce yanzu yaya ake yin, yaya ake ba da haya, yaya ake siye da siyarwa misali, ko ya ake saro kaya.
Mhm. Saye da saida. Mhm. Mhm. Na'am. Akarmakalla. To.
Kaga ba za ka tafi gurin shari'a ba ka zo ka ce shari'a a fiƙi ya ake yin sarin kaya, wa za ka tambaya?
To. Mhm. Gafarta malam.
Sai ka tafi kasuwa ka samu ƙwararren ɗan kasuwa wanda ya iya saro kaya da yadda ake sayarwa.
Ahalin abu. Na'am. Akarmakalla. Mai tajarruba.
Illa iyaka shari'a ta ce maka kada ka cire ba a cikin wannan yanayin, kada ka yi gabuni, kada ka cuci mutane, kada ka yi kaza.
Mhm. Gafarta malam. Mhm.
Amma ya ake saro kaya, waye zai faɗa ma? Za ka tafi gurin malami? A'a, sai ce tafi gurin ɗan kasuwa mai saro kaya, sai ya gaya ma yadda ake saro kaya.
Akar ma za ka ta ahalin. Akarmakalla. Babu laihi malam.
Akwai kuma abin da ya shafi za mu je hutu ne?
To malam kuma je hutu sai mu da sai insha Allah sai a ɗora.
Babu laifi, babu laifi, babu laifi, insha Allah.
To babu laihi muna godiya. To masu kallo muna fatan ana jin abubuwan da malam yake bayyana kuma ana fahimta. Saboda haka za mu tafi hutu da fatan za ku dakace mu, ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo muna fatan ba za ku gajiya da mu ba. Saboda haka mun dawo domin ci gaba da shi wannan ɓangare kuma muna fatan ana bibiye abubuwan da malam yake bayyana ɗaya bayan ɗaya. Za mu tafi wajen malam, ku biyo mu. Malam mun sake dawowa.
Malam Abdullahi, da yake a da sauri nake ta magana, ma babu laifi, ba ma dole sai na yi saurin ba.
To, to gafarta malam.
Ko ba haka ba?
Eh, haka ya kamata malam saboda almuhim.
Abin da muke magana akan mawdu', abin da yasa nake so a fahimci abin da nake nufi.
Mhm. Na'am.
Muka ce al-mawdu' da al-hukum.
Mhm.
Hukum shine hukuncin halal ne abu, wajibi ne abu ko haramun ne.
Mhm.
In aka ce abu wajibi ne, ka ce wajibin nan shine hukunci, haramun ne shine hukunci, mustahab ne shine hukunci, makruh shine hukunci, mubah ne shine hukunci.
Mhm. Ahsant. Mustahabbi ne. Na'am. Mhm. Ahsant. Ahsant.
In aka ce mawdu shine abin da hukuncin nan sai an same shi ne hukuncin ya samu.
Yalla tai. Ahsant.
Aka ce shan giya ya haramta, ko ba haka ba?
Na'am malam. Mhm.
Ya haruma shurbul khamr. Al khamr ita ce mawdu.
Ahsant.
Don haka yanzu kamar yadda nake faɗa, na ce mawdu ɗin nan ya kasu kaso biyu. Akwai al-mawdu'atul shar'iyya, mawdu'ai waɗanda suke shari'a ce take mana bayanin ya suke, kamar sallah, azumi, zakka, hajji, ko ba haka ba, khumusi da sauransu.
Santa.
Waɗannan duk wa yake mana bayani? Shari'a ce take gaya mana.
To.
Akwai kuma al-mawdu'atul urfiyya, mawdu'an da ba shari'a za mu je mu tambaya mu ce wannan abin menene ba. Ita dai shari'a za ta ce mana duk riba haramun ce.
To. Haram.
Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, riba ya haramta.
Illa. Na'am. To.
A urfu sun san me ake nufi da riba. Don haka urfu za a je a tambaya me ake nufi da riba.
To. Me ake nufi?
Kai malami na addini, ba aikinka ba ne ka ce wannan abun ga yadda, a'a, za ka ce in dai riba ɗin nan a shari'a me aka ɗauka riba da kaza da kaza da kaza misali, ko kuma mu ajiye riba, mu ajiye maganar riba, mu ɗauko maganar cinikayya iri-iri, mu ɗauko magana abubuwa da suke faruwa a rayuwa.
Gafarta malam. Ai akwai riba tashi. To.
Yanzu kwanan nan ba daɗewa muna cikin wannan yanayin, aka ce wata rashin lafiya ta bayyana, sunanta wani virus ne, ko ba haka ba?
To.
Yana daga cikin yana daga cikin dangin corona.
A ƙara fiddo da abin fili kenan. To, gafarta malam.
Shi kuma a cikin dangin corona ɗin 'yan gidansu COVID-19 ne.
Gafarta malam. To, aka maka.
Haka ne ko haka suka ce? So suka faɗa mana?
Likitoci, malaman lafiya.
Malamai ne suka je suka bahasi suka fassara aya sai suka yi mana ta'arifin COVID-19, ko malamai ne suka je suka fassara hadisai sai suka ce COVID-19, ko suka ɗauki littattafan fiƙihu suka ce COVID-19?
Aka la gafarta malam. Zo. Ce akwai aya ba aikinsu ba ne.
Kaga ba aikin kaga to wannan ce mushkilan da ake faruwa, Malam Abdullahi.
Akramakallah.
Shine zaka ga wasu waɗanda suka ɗauka wa kansu kamar su ne wakilan Allah a ban ƙasa su ce wannan abun halal ne, wannan abun haram ne.
To.
Abu ya faru ba su ma sani ba abun mawdu' ne shari'i ko mawdu' ne urfi.
To. To.
Mawdu'i ne na shari'a ce za ta ce wannan abun akwai shi ko babu.
Na ɓangaren da za su yi magana, eh, eh.
Yanzu a ce virus ya samu, aikin malamin addini ne ya zo ya ce akwai virus ko babu?
Ba aikin shi ba ne malam.
Ba aikinsa ba ne, saboda me?
Bare.
Shi ba likita ba ne.
Ba fannin shi ba ne.
Masana ɗin nan, masana virus ɗin ko masana cututtuka da suke, ban sanya ake masu biology ne ko menene ko yawa, waɗannan masanan su ne za su je laboratory ko sai su yi bincike, sai a ce eh, akwai wani virus sunansa yana daga cikin dangin corona ko kuma 'yan ɗakinsu su ne suwa menene COVID-19 ne.
Akramakallah ƙwarai. Akramakallah, idan dai muka ƙare cewa wai fasalu ahla dhikri kenan, ahalin wannan abun. Eh. Aha. Na'am malam. Yanzu aka ko
Sai likitoci su faɗa. Yanzu aikinka ne na malami ka zo ka ce ƙarya ne, babu corona. Yanzu an ce wane yana zazzaɓi, dan Allah ina zazzaɓi yake?
Akar ma cikin jikin mutum yake.
Kamar yadda baka ganin corona nan, COVID-19, haka nan baka ganin zazzaɓi.
Gafarta malam.
Duk mutanen mu duk su yanda ana typhoid, ana yin malaria, amma malam malaria nan zuwa ake zauren malami sai ya ce eh akwai malaria, sai duba, sai dai ka ce mana ko duba ake, kuma ka ajiye wannan magana duba.
Ƙwarai. Amma na ai sun sani malam. Gafarta malam.
Yanzu malami ne zai zauna ya karanta ma aya ya fassara, sai ya ce eh, test wannan yana da typhoid ko yana da kaza.
Yana
Asibiti za a je.
ƙwarai.
In aka je sai su je a ɗau jini ko bawali ko wani abu makamancin haka, a je a gwada, sai a ce yana da menene, sai a ce yanzu akwai virus ko cuta iri kaza, ko yana da ciwon kaza, ko yana da ciwo iri kaza.
Yana da cuta kaza. Sosai.
Suwa suke gano irin wannan?
Ahalin wannan abu.
Ma'abota ne. Saboda haka kai malami ba aikin ka ba ne ka zo ka ce akwai cuta ko babu ita, ko wannan cutar gaskiya ce ko wacce cutar ba gaskiya ba ce.
Na'am.
A'a, kai dai idan ta tabbata, masana suka tabbatar wannan cutar akwai ta, me za ka yi?
Na'am. Ka sallama.
Sai ka ce to a shari'ance hukuncin wanda yake da wannan cutar shine idan in ya shiga cikin mutane zai iya shafa wa mutane, in ya shafa wa mutane su cutu, to bai halatta ya zo cikin mutane ba, ya san yana da wannan cutar, mutane su shafa.
Cutar da mutane.
In yi haka ya aikata haramun ɗin da za a bi kadinsa.
Haramun.
Kafin ce ni ko yau wannan aikin malami kenan, amma ya ce akwai cutar nan ko babu ba aikinsa ba ne.
Wannan nan ne aikin shi. To. Kenan malam kuna so ku ce aikin da ba naka ba ka bar shiga cikinsa.
Yauwa, malamin fiƙihu a matsayinsa na malamin fiƙihu zai ce yau hasashen yanayi ya ce za a yi ruwa, Ko ba za a yi ruwa ba, ba aikinsa ba ne.
Yanayi. Za a yi ruwa. Ba aikinsa ba ne,
Shi sai dai ya ce ma in an yi ruwa hukuncin ka kaza ne, in ba a yi ruwa ba hukuncin ka kaza.
Akramakallah.
Haka ne ko?
Ƙwarai.
Ga wani kasuwanci ya faru, ana yanzu harkoki iri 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 sun faru, ana yi ko harkoki iri iri. Yanzu misali a shari'a ya halatta ka yi farin ciki in abin farin ciki ya same ka, mutuƙar ba hani ne ya zo daga shari'a ba cewa in za ka yi farin ciki kada ka aikata abin da zai saba wa Allah. Amma ya za ka yi farin ciki nan? Ya ake farin ciki? Urfu mutane, al'ada Sun saya ake farin ciki ko?
Mutane ai sun sani.
Amma sai mutum ya ce zai ce maka yanzu ka zo kana yin maulidi, a ina annabi bai ba, sahabbai ba su yi ba. Kuma da za ka kalle shi a cikin addinin da yake 99 cikin 100 annabi bai yi ba. Abin da yake cin abinci, watakila ma ma'aikacin gwamnati ne.
Gafarta malam.
Kafin in ce ni ko Sai ka ce masa irin wani, watakila an kawo masa fom ya cike fom.
Akar magana.
Ka ce a ina ne sahabbai aka kawo fom suka cike kuma suka tafi suka je gurin aiki, kuma ake biyan su salari wata-wata misali, watakila a da irin wannan yanayin da ake yanzu.
wajen aiki,
Ka gani ko? Hakanan kwanan nan ma mas'ala ta samu kwanan nan ta faɗar ra'ayin kai, mutum ya faɗi albarkacin, mutum ya fito ya nuna rashin yadda da abu akan abin da ya shafi tahdid, zanga-zanga ta lumana.
Albarkacin ba yadda suke cewa. Gafarta malam.
Malaman nan na salafawa duk sun fito kamar su kaɗai ne musulmi, kamar su kaɗai ne musulmi, kamar su kaɗai ne aka saukarwa da addini. Suna cewa wai a musulunci babu zanga-zanga. La, ku ci musuluncin wa? Ku ce a fahimtar ku babu zanga-zanga, amma ka ce a musulunci, wallahi ina kalubalantar da kowane malami ne, kowaye shi a duniyan nan, ya zo ya ce mana wai a musulunci babu zanga-zangar lumana, mu ce masa a ina?
Gafarta Na'am, malam.
Kamar yadda idan za ka ce kaza haramun ne, dole ya zama kana da dalili.
Ba da ka ba ke.
Ba wai wanda za ka ce wa, kamar yadda sai in za ka ce kaza wajibi ne sai kana da dalili, to haka nan kaza ba za ka ce masa haramun ba sai kana da dalili.
Daidai.
Kuma asalin wannan fatawar tasu da salafawa suka ringa yi tun shekaru can baya, da mahajjatan Iraniyawa suka yi zanga-zanga a aikin hajji.
Gafarta malam.
A daidai lokacin aikin hajji nan aka turo sojoji da jami'an tsaro na Saudiya suka zubar da jini, suka kashe mahajjata na Iraniyawa barkatai. To tun daga nan sai aka ce to yanzu a yi ta fatawar cewa ma a zafa fatawar cewa ai yin zanga-zanga haramun ne.
Inna lillahi.
Me dalilin? Suka ce ai zanga-zanga 'yan demokaradiyya ne suka kawo ta, saboda haka tunda 'yan demokaradiyya ne suka kawo ta, salafu ba su yi ba. Ka gaya mana inda salafu suka yi zanga-zanga.
Akar makalla.
Kafin ce ni ko? Sai muka ce ai mas'ala din mai sauƙi ce. Sai kuma suka zo suka ce ma saboda ita kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran ana yin zaɓe, ana kaɗa ƙuri'a, su kuma Saudiya sarauta suke. Sai aka zo aka ce ma to kaɗa ƙuri'a ma haramun ne, saboda mai salafu ba su kaɗa ƙuri'a ba. Yanzu ka zo Najeriya ka gaya salafa su ɗauki waccan fatawar.
Waccan Ta salaf.
Yanzu Kaɗa ƙuri'a, a je a yi zaɓe da irin wannan, a yi zaɓe, a yi kamfen, a zo a yi kamfen ɗin tan takara, a kaɗa ƙuri'a da irin wannan shakalin da ake a yi jam'iyya.
A je jihohi.
Ka gaya mana jam'iyyar sahabban da suka yi wannan takara, aka liƙa fosta, aka yi ta yawo, aka liƙa, amma salafa na sun fito ko lokacin suka fito suka ce yin zaɓe ma ya fi sallah.
To kaji kuma wata shi Kuma wannan daga ina kenan?
Suka ce a yi zaɓen ma ya fi sallah. Suka ce saboda me? Saboda wannan shugabanci kaza kaza. Ci a ba ta ajiye magana hukunci shugaban. A'a, a ina ne aka ce Allah ko manzan Allah ya ce mana wannan ya fi sallah misali, ko kuma irin wannan zaɓen da ake da irin wannan ta yin jam'iyya da mara ɗan takara baya da kamfen da waye, ina sahabbai suka yi irin wannan abin misali ko?
Shakali. Mugu. Da mara wa ɗan takara mugu. Gafarta malam.
To kaga waɗannan wasu abubuwa idan muka ɗauko asalin maudu'i shine misali ka bayyana albarkacin bakinka. Ta yaya za ka bayyana albarkacin baki? Sai musulunci ce ma ya halatta, amma da sharaɗin kada ka zagi wani, kada ka ci zarafin wani, kada ka ɓannatar da dukiyar wani, kada ka ɓannatar da ci mutuncin wani ko.
Da kai ƙarya.
Hakanan yin zanga-zanga ta lumana A ji mu da kyau.
Na'am malam.
Yin zanga-zangar lumana a matsayin bayyana rashin amincewa ya halatta a musulunci. Ka bayyana rashin amincewarka. Ya ake bayyana rashin amincewa? Kowane zamani da irin lokacinsa.
Na'am.
Akwai zamanin da wala Allah watakila kuma ya danganta da mutane daban-daban.
Da kuma wurare.
Wani mutumin watakila yana tare da shugaba, watakila zai iya gaya masa, wani shi kuma ta ina zai sai ya fito.
Da ya fito za a gan shi.
Don haka yin zanga-zanga ta lumana, a kiyaye, yin zanga-zanga ta lumana a matsayin nuna yadda ko rashin yadda ya halatta a musulunci a iya ta mu fahimta. Ku kuma a fahimta kun ce bai halatta ba, amma ku sani ba ku da aya, ba ku da riwaya, sai istinbaɗo ɗin da kuke yi. Da sharaɗin me halaccin zanga-zangar lumana?
Gafarta malam.
Da sharaɗin ba za ka cutar da wani ba, ba za ka daki wani ba, ba za ka rusa dukiyar wani ba, ba za ka ƙona dukiyar wani ba, ba za ka ci mutuncin wani ba, ba za ka kashe wani ba.
Ba za ka ƙona dukiyar wani. Gafarta malam.
A'a, salin alin cikin lumana za ka faɗi ra'ayinka cewa ka fito wannan zanga-zanga ɗin ba ruwanka da cin mutuncin kowa, cewa abu kaza ɗin nan ne ban yarda da shi ba.
Bayyana abin da-
Wannan lauyoyi suka ce, yanzu ka gani ba lauya ba ne, amma a irin bayanin da muka ji lauyoyi suka lauyoyi suka ce a dokar ƙasa irin ta Najeriya suka ce ya halatta.
Gafarta. Da lauyoyi sun yi,
Haka ne ko? Suka ce dokar ƙasa irin ta Najeriya ta ba da dama a yi haka.
To malam, kenan wani zai ce falafan ba su ji wannan ba kenan.
Ko? To yanzu to mu ce a shari'ance, a irin tamu fahimtar, musulunci bai hana ba, domin babu wani dalili a duniyan nan da ya nuna cewa duk abin da sahabbai ba su yi ba shikenan haramun ne. Idan kuma da shi, dan Allah ku zo ku gaya mana riwaya guda ɗaya da suka ce annabi ya ce a baya na da abin da sahabbai ba su yi ba sunansa bid'a.
Gafarta mana.
Ko ba haka ba? Sai su ce ma fa inna kulla muhdathin biɗa wa kulla bid'atin dalala.
Babban magana. To.
Ce maka in haka ne, ulumul qur'an da kuke biɗa, ulumul hadisi da kuke yi biɗa.
Gafarta. Musabaka.
Ko ba haka ba?
Gafarta mana.
Abubuwa duk gasu nan, duk dai kowa madogara sai zai ce ai shi yanzu muhaddis ne, ilimin hadisi duk daga baya aka kirkiri waɗannan bayan tafiyar manzo Allah.
Ai sun ce hasbuna kitaballah mana.
Suka ce ma suka ce ma malam suka ce ma alqur'anin ma wai ba a haɗa shi ba sai bayan annabi.
To kuma yanzu wani hadisi zaka zo?
Malam Abdullahi, abin da ya sa na kawo wannan magana din, ina son in ce maka akwai mawdu'ai sun kasu kaso biyu.
Malam.
Akwai mawdu'in da shari'a ce take faɗarsa, akwai mawdu'in da ba shari'a ce take faɗarsa ba, al'urfu, al'ada su ne suke faɗa.
An tashi yau da kullum ana yi su dama.
Ko su ne suke faɗa. Amma bari in faɗi me ake nufi da urfu ɗin nan. Malam, a cikin luga ta larabci suka ce urfu, abin da ake nufi da urfu diddun nukri, wato kishiyar abin urfu, wato abin da yake sananne ko kuma mai kyau.
To ma'alum ne ke.
Kishiyar abin da yake ba sananne ba. Kishiyar abin da yake ba sananne ba.
Dama an san shi dama. To.
Wato shine aka ce da ma'aruf da urf duk suna magana abu guda ɗaya ne. Wato kamar Allah ta'ala ya halicci mutum ne. Da Allah ya halicci mutum, ɗabi'un da suke mai kyau, zamiri, zuciyar mutum tana karɓar su. Amma abubuwan da suke ba masu kyau ba, kamar zalunci, zalunci ko mutum ya karanto aya ko ruwaya ya fassara ta a san ransa, amma wallahi a cikin cikinsa, a cikin ransa ya san fa wanda aka zalunta zalunci zalunci ne.
Cikin zuciyarsa.
Zaidu ya tashi ya samu takofi ya sare kan Bakuru.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ko babu siɗi ba saɗaɗa.
Ya Allah.
Ko da ka ce Zaidun nan sayyiduna Zaidu ne, amma dai da ya kashe Bakuru babu laifin tsaye ba na zaune, ya fai zalunci, zuciyarsa tana gaya masa haka.
Yace ko kafiri ne. Gafarta. Inna lillahi.
Sai dai a fili ya fito ya faɗi saɓanin haka. To kamar Allah ya halicci mutum ne da wata ɗabi'a, ɗabi'a cewa tana jin daɗi kuma ta san abin da yake mai kyau shi take so, shi take nutsuwa da shi, amma abin da yake ba mara kyau ba, ba ta son sa kuma ba ta nutsuwa da shi.
To.
Haka zuciya take.
Kenan cikin halittar mutum.
In mutum yana zalunci, zuciyarsa tana gaya maka kai azzalumi ne. In yana cin haramun, zuciyarsa tana gaya masa kai maci haramun ne. In yana cin mutunci, zuciyarsa tana gaya masa cin mutunci kake. In ba shi da mutunci, zuciyarsa tana gaya masa kai fa mara mutunci ne.
Ko da a baki yana inkara.
Illa iyaka kawai baki rabu da baki, illa iyaka zai fito ya yi saɓanin haka.
Gabar da-
Istilahi suka ce a kamar yadda shi a Kashiful Gitsa yake ta'arifi, yake cewa huwa ma ta'arafa wa atada bainan nasi fi'luhu aw tarkuhu aw qawluhu. Abinda ake ce masa urfu shine abinda Ya zama an saba a tsakanin mutane ana aikata shi ko ana barinsa ko ana faɗarsa. Ya ce wannan shine urfu.
To.
Menene urfu? Abinda mutane a tsakaninsu sun saba suna aikatawa ko suna barinsa ko menene ko suna faɗarsa.
To.
Shari'a a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin saukar da hukunci sai a ce to wannan urfu ɗin da kuke kansa bai dace ba, ku daina yi.
Ya alas.
Ko ana aure, mutum ya gaji baiwa matar babansa misali, musulunci ya ce a'a, ban da wannan.
Akramakallah.
Aka zazzaɓe sai aka bar su a abin da suke, amma aka ciccire banda kaza, banda kaza, banda kaza.
Aka bar wanda suka san halitta.
Kaga wannan menene?
Dama ana yin shi.
Wannan urfi ne a zamanin, amma sai aka hana su a wani, sai aka tabbatar da wani. Yanzu ba annabi a tare da mu, ba imami ma'asumi. Yanzu idan muka ga wani abu ya faru, ya za mu gane wannan mawdu'in shari'a ta yadda da shi ko bata yadda da shi ba?
To.
Sai mu tambaya, sai mu tambayi masana. Wannan abun na harkar kasuwanci ne, sai mu tambayi. Ba yanzu an ce ma akwai wata mu'amala da ake yin ta wai sunanta wai bitcoins misali. Bitcoin misali.
Gafarta malam, na'am.
Wani ya ce ma wai akwai wani kasuwanci da ake yin sa wai post POS.
Na hannun jari dai a taƙaice. To, gafarta malam.
Wani ya ce maka akwai wani kasuwanci wai sunansa share, wai ana sa hannun jari. Wani ya zo ya ce maka akwai wani abu da ake wai a wannan zamanin sunansa fansho.
Gafarta malam.
Ko?
Gafarta malam.
Sai to shari'a ta zo mana da fansho?
Gaba.
Kaga bata zo da fansho da gratuity ba misali.
A'a, gafarta malam.
Sai dai kai ta shige shigen ka ce za ka mai da abun. Amma menene shi ita shari'a me za ta kalla? Sai a ce shi Bitcoin ɗin nan da waɗannan harkokin daban-daban, akwai wani ajiya a banki sunansa saving account ko wasu abubuwa.
Ya hike. Gafarta malam. Gafarta.
Ya ake waɗannan abubuwan? Kaga yanzu malami yana zaune a matsayinsa na malami, me ya kamata ya yi? Ba sai ba yana zaune sai ya ɗora ƙafa kan ɗaya ce kai wannan abin da kuke haramun ne ko wannan abin halal ne. A'a, sai a je a tambayi masana. Kai yanzu malam an ce akwai wani account, akwai wani kaza, akwai wani kaza.
To. Da fa.
A matsayinka na ƙwararre ma'aikacin banki, ya ake wannan mu'amala ɗin? Ko? Ya ake wannan mu'amala ɗin? Sai ya zo ya bayani. In ya bayani, kai ko malami sai ka kalli a shari'ance yanzu irin wannan yanayin babu garar da a shari'a ta ce duk mu'amala da take da garar bai halatta ba.
Kenan hadafi.
Kafin ce ni ko bayan an ma bayani sai malami ya ce to ita wannan mu'amala ko wannan harka ta kasuwanci babu gabnu a ciki, ita wannan mu'amala ta kasuwanci babu riba a ciki.
To, to.
Sai a duba idan aka ga wani unwani ya ɗabbaƙu akan wannan akwai riba ko na, sai to ai kaga shari'a ta haramta riba, kaga an hana gabnu, an hana garar a cikin mu'amala misali.
To. Account.
Ka gani? To irin waɗannan abubuwa, amma a ce ita wannan mu'amala kai za ka ce ita kaza ce kuma ka bata hukunci, kuskure ne.
Ƙwarai.
Ka gani?
Kenan kuna so ku ce malami kahin ya yi hukunci ya bincika abu ya ji menene haƙiƙanin.
Kamar na yawa yawa, kamar yanzu ka ce a ce me hukuncin wanda ya overload a cikin motarsa?
To.
Kaga kai malami akwai buƙatar ka san meye overload. Wa za ka tambaya? Sai a tambayi direbobi.
Akan ƙwarai.
Direbobi, me ake nufi da overload? Overload ɗin nan idan an yi, me illarsa, me matsalarsa? A idan an yi overload yana iya janyowa misali motar ta cika, haɗari yana iya faruwa da sauri. To sai a ce ai kaga a shari'a kuma duk abin da zai kawo irin wannan haɗari da za a rasa rayuka an haramta.
Bai halatta.
Ba asalin overload ba shine matsala ba, amma tunda zai kawo haɗari sai a shari'a kuma an haramta wannan.
A kauce mishi. Na'am.
Ka bince ni Malam Abdullahi?
Ƙwarai. Na fahimta ga wata.
Shine abin da muke cewa akwai maudu'i da yake urfu, urfu ɗin kuma ana iya kasa shi biyu.
To. To.
Urfu ɗin nan ana iya al'ada ko abin da mu a fiqhu a usuli na makarantar albaiti muke ce masa asiratul uqala'iyya, abin da masu hankali mutane a bisa al'adance suke wani tsari da suke tafiya a kansa.
Yake cewa urf. Na'am, ƙwarai. Kun tayi usuli kenan.
Idan suka ji kiɗa mai irin nau'i kaza su ce wancan kiɗan na 'yan holewa ne.
Ka a nufi wajen kenan.
Ko ba ka fa idan aka ji wani nau'in kiɗa sai a ce a wancan hallara ake, zikiri ake misali.
To.
Ko.
Ko idan aka ji wani nau'in kiɗan sai a ce a'a, yaban manzan Allah ake ba holewa ake ba. Wannan urfi ne, amma tana yi wa a can garin in aka ji wannan kiɗan holewa ne. Misali yanzu mandiri da ake, in ka tafi ƙasashen Laraba cashewa suke, suna baɗala suke, suna abin da suke so. Kaga yanzu su a gurin su wannan ya zama ne na mutan banza. Amma in ka zo gurin mutanenmu ba za ka ce za ka ɗauko hukuncin waɗancan ba ka kawo mutanenmu. Guri da inda ake rayuwa yana da tasiri, yana da bambanci wajen ya za a ɗabbaka hukunci. Kulasar magana nan, Malam Abdullahi, a mawdu'i akwai na shari'a wanda shari'a take bayaninsa, akwai mawdu'i wanda yake na urfu, al'ada, mutane a bisa al'adance su ne suke bayaninsa. Aikin shari'a a nan shine in an mata bayani sai ta ce to wannan abin da irin wannan sifa ɗin musulunci ya yadda, ko wannan abin da irin wannan sifa ɗin musulunci bai yadda da shi ba, sai a ce halal ne ko bai halatta ba. Ka gani ko? Amma ka shiga ka ce akwai abu kaza ko babu, a ce akwai wata kasuwanci sunanta kaza, ka ce a babu wannan kasuwancin a musulunci. A'a, ka tsaya a ma bayanin mana menene shi kafin ka ce ya halatta ko bai halatta ba. Ka gani ko? To shine irin wannan, inda malamai za su tsaya ga wannan mahalli din da an samu sauƙin matsaloli da dama. Amma malami sai ya katsalandan cikin harkar likitanci, sai ya katsalandan cikin harkar kaza, komai sai ya katsalandan. To kai shikenan komai kai ne a ciki, kowa ya zauna a mahallinsa. Ko? To ala ayi halin, Malam Abdullahi, wannan kuma mafi yawancin mawdu'ai na hukunce-hukuncen shari'a urfiya ne. An ka cire shar'iyya ɗin nan, abin da ya shafi ka cire yan tsirarin abin da ya sallah, azumi, zakka, hajji, ka cire wasu abubuwa, za ka ga mafi yawanci a musulunci mawdu'ansu urfiya ne. Farin ciki, ya ake farin ciki? Urfi yake nuna farin ciki. Baƙin ciki, ya shi sa sai mana wai ba ku wai kuna yin kuka akan Husaini biɗa ce. Ya halatta ai baƙin ciki ko bai halatta ba? Ya ake baƙin ciki? Musulunci ya hana mu in muna baƙin cikin nan kan mu faɗi abin da zai saba wa Allah. Kan haka ne ko? Kan mu ce kuɗi maza da mata, kan mu yi kaza, shikenan. In babu wannan da abin da yake alama ce na baƙin ciki. Idan ka je gurin wasu Indiyawan, in suna baƙin ciki me suke sawa? Farin kaya suke sawa. Kaga a urfi, a al'ada irin tasu, daga kaga mutum da farin kaya ɗin nan ya sassa, akwai ma waɗanda su yan Koriya da sauransu, su ma an ana juyayi ko wani abu me suke sa? Farin kaya suke sa. Yanzu idan ka je irin wannan guraren, wala Allah in za ka yi musu ta'aziyya na Imam Husaini su fahimci bakin ciki ake, ka sa farin kaya.
Ka sa farin kaya ka tsaya.
Ka gani? Ba za ka ce a kai ku yan bida'a ne, bakin ciki a garin ku ai ana sa bakin kaya ba ne.
Sani ba.
Kai kuma idan gurin ku ba kwa sawa la bakin kayan ba kwa kaza, ka ce ai shin ya halatta ai bakin ciki in an kashe Imam Husaini ko bai halatta ba ai bakin ciki? Ya ake bakin ciki? Kowane mutane da irin al'adar su, akwai nau'in yadda suke bakin ciki. Illa iyaka shi nau'i yanayin bakin cikin nan idan ya saba kaifiya ya ake bakin cikin nan, in ya ci karo da abin da shari'a ta hana mu ci wannan abin haramun ne. In bai ci karo ba, baka da dalilin da zaka ce masa
Haramun.
Haka farin ciki, ya halatta mai farin ciki da manzo Allah ko bai halatta ba? Ya ake farin cikin? Tana iya yiwa zan je in siyo abinci raba wa mutane ne. Tana iya zan tara mutane in ce kai ku zo a waƙe manzan Allah. Tana iya zan tara mutane in ce a zo a faɗi falalan manzan Allah. Tana iya zan tara mutane in ce a sauke Qur'ani saboda farin ciki. Duk wannan kaifiya ce, mutuƙar ba dalili ne daga shari'a ya zo maka, ba ka da buƙatan ka ce annabi yayi, sahabbai sun yi, waye yayi, salafu sun yi, sun kawo ta doka ba ta da asali a cikin addini. Ni a iya bincike na, Malam Abdullahi, har yau ban ga dalili gamsasshe da suka faɗa akan in sahabbai ba su yi abu ba, ba ma dalilin ma. A dalilu aksu wa khilafuhu, dalili ma yana nuna akasin abin da suke kai ne. Amma sun zo sun cika mutane kunne su ce ma wai salafu salafu salafu, wai salafu ba su yi ba.
So kenan.
Wai su ce ma salafu, in kai magana su ce khairul quruni qarni. Ka gani, da'ufa talib wal matlubu.
Wanda aka Kashe kashe kenan.
Ka gani? Yawwa, saboda haka Malam Abdullahi, waɗannan al-mawdu'atul urfiyya ɗin, mawdu'i na urfi wanda al'ada ce take tantance shi. Wani lokacin mawdu'i sai mu ce al-mawdu'ul urfi ya kasu kaso biyu, ko al-mawdu'atul urfiyya tanqasimu ila qismayn. Mawdu'ai na shari'a sun kasu kaso biyu. Akwai mawdu'an da masana mutakhassisai suke nuna shi, ko masana ƙwararru a fanni su suke nuna shi. Haka ne ko?
Kamar yadda na bada misalin rashin lafiyan nan, wani a ce wata rashin lafiya ta samu, ko kaga suwa yanzu aka ce yanzu aka ce Yawa, yanzu aka ce titi, me ma'anar titi?
Wajen likitanci. Annoba dai ta san an santa dai malam, ko shekara da shekaru.
Kaga ai ba zuwa za ka ce a shari'ance me titi ba.
Akramakallah.
Ko shari'a ita za ta ce maka a'a, titi yana nufin hanyoyi ne da al'umma suke kai kawo. Ba za ta ce maka wannan ba titi ba ne ko titi ne, sai ta ce in dai hanya ce da al'umma suke kai kawo, bai halatta ka yi kaza a gurin ba, ko ya halatta ka yi kaza a wajen. Inda in waƙafi ne, in amakinul amma ne, in menene, ga hukuncinsa. Kowane ɓangaren abu akwai ɓangarensa, komai akwai ɓangarensa. An ce gini, gini ko ba haka ba ne, sai ka zo ka ce yanzu wato shine Malam Abdullahi abin da nake faɗa, wala duk an tafi an koma wata koyarwa daban. In ka zo ka ɗauka da za ka kalli mutane, sai ka ga duk abin da hatta duk wanda zai zo ya ce maka wai salafu basi ba, in ka kalle shi 90 ka lissafa shi, ka ɗauke shi daga kan abincin da yake ci, da suturar da yake sawa, da abin hawan da yake hawa, da masallacin da yake shiga, da irin ƙur'anin da ke hannunsa, da littattafan da ke hannunsa, da ilimin da yake yi, da yadda yake zuwa ya wa'azi ko a rediyo ko a TV ko a taron shekara ko a dukkan su biɗa ne. La manzan Allah bai ba, sahabbai ba su ba, Kaga salafu, sahabban ba su ba, tabi'ai ba su ba, tabi'u tabi'ina duk ba su ba.
wala salafu.
Amma baya jin kunya, baya jin tsoron Allah, sai ya zo ya ce maka salafu wai an yi kaza, an yi maulidi wai salafu ba su ba, ko an yi kaza wai salafu ba su ba.
Gafarta mana.
Ka gani ko? Ni abin da nake faɗan ce farin ciki ya halatta a shari'a a bisa in ba aikata abin da Allah ya haramta ba.
Ana mana ishara lokacin
Bakin ciki ya halatta a shari'a in ba aikata abin da Allah ya haramta ba. Amma ya ake wannan farin cikin, ya ake wannan bakin cikin, kowace al'umma akwai irin hanya da takan yi farin cikinta ko ta yi bakin cikinta.
Ahsantum mana.
Haka ne ko?
Haka ne malam.
Yauwa, wannan zan rufe wannan magana cewa wannan ya nuna mana mawdu'ai sun kasu zuwa kaso uku. Akwai mawdu'ai na shari'a, shari'a take nuna su, wannan sai an yi takalidi a cikin su. Akwai mawdu'ai na urfu, na al'ada, mawdu'an nan an ya keɓanci wasu ƙwararru, ƙwararru za su nuna.
Wanda an taso an san su.
In bai keɓanci ƙwararru ba, za a tambayi mutane wannan abin ya yake, mu kuma mu kalle shi a shari'a, bai saba da shari'a ba ko kuwa in ya saba shi kenan sai mu ce to saboda yayi karo da shari'a da za a daina kaza a cikinsa, da shi kenan ya halatta.
Ahsantum.
Wannan a taƙaice kenan wannan magana da za mu
Malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
To insha Allah.
Insha Allah malam, za mu tafi hutu kenan.
To babu laifi.
To masu kallo, an sake yi mana ishara lokacin tafiya hutu yayi, saboda haka muna fatan kafin mu dawo za ku yi shiri na musamman domin ba da taku gudunmawa kamar yadda kuka saba, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman dangane da abubuwan da malam ya bayyana. Da fatan za ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, muna ƙara gaisuwa gare ku da jinjina yadda kuke kasancewa tare da wannan tasha taku. To malam, bisa daga alamu lokaci yana karanta saƙonan masu kallo masu girma. Saƙon na farko wanda ya fito daga wani bawan Allah duk da yake ba suna, amma lamba ɗin ta ƙare daga 8737, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. To muna tare da wani malami saman layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam, an wani lafiya.
Malam Abubakar, muna maka barka da shigowa cikin wani barkan mu dai.
Assalamu alaikum assalam, an wani lafiya, ya maulidi?
To barkan mu dai baki ɗaya, da fatan kuna lafiya.
Lafiya kalau wallahi, kuna tare da Malam Abba Potiskum.
To Malam Abba Potiskum, yau ma ka samu damar shigowa kenan.
Eh to ina gaida malam.
To malam yana jin ka.
Ina gaida mai sunan malam, ina gaida mai gabatarwa.
To masha Allah, ina amsa ni ma ina gaisuwa.
muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi.
Yawa, tambayar da na yi nan akan wata mata ne take min akan jinin biki.
Na'am.
To ita ce wai ta gani a risala wata 2 ta ƙi ta yi sallah. Ina ce mata ni dai ban san hukunci ba, in akwai abin da bari mu miƙa tambayar ta ga malamai namu na Alwilaya.
Wace irin risala ɗin? Risala ta malaman ta risala ta Malikawa ko kuma wace risala amaliya ta malamai na wani daga malaman Shi'a? Watakila in sun ce risala suna nufin to alayi halin Malam Abba da yake mawdu'in namu ba akan jinin biki ba ne, amma saboda wala Allah zai jefa ta cikin wata matsala a
Na'am malam. Jinin biki, eh.
Buƙata,
gurguje, shine cewa babu jinin, idan jinin istihada kenan ta ce ko biki?
Na'am.
Istihada.
Jinin istihada ko istihada shi ba za ka iya cewa ga adadin kwanakinsa ba, illa iyaka kawai wani hukunci ne ya hau kan mai istihada shi ya kamata ta sani. Yauwa, shi istihada wato kaga kenan jinin da ba za a iya ce masa jinin haila ba ne, kuma ba na nifasi ba ne. Kaga wannan jinin kuma ba jinin ciwo ba ne, misali ba wani miki ne ciwo ne ta ji a cikinta yake fitowa ba, a'a, jini ne da Bahaushe yakan ce masa jinin cuta. To shi wannan jini din ba shi da mafi yawa ka ce ga kwanakin da zai ɗauke, tun da larura ce. Amma aikinta shine cewa idan mai istihaza ya kaɗan ce, wacce me ma'anar mai istihaza ɗan kaɗan shine wacce jinin inda za ta dole ne ta yi wa kanta test. Me ta yi wa kanta test shine ta samu ƙyalle fari sai ta sa. Idan ta sa, idan jinin ya ɗigo a kai, in ta ga ya tsaya a iya sama, to ita yar kaɗan ce. Don haka za ta haɗa a zahar da la'asar, magariba da isha. Duk sanda za ta yi sallar asuba kan ta yi ta yi alwala, in za ta yi azahar da la'asar ta sake alwala, in za ta yi magariba da isha ta sake alwala. Idan kuma mutawassida ce, matsakaiciya ce, nan ma wannan kyallen da ta sa za ta ga jinin nan yayi na so ya shiga cikin kyallen da ta sa ko kuwa in yayi na so ya shiga ciki, to ya zama ita matsakaiciya ce. Kafin ta yi sallar asuba za ta yi wanka, sannan kuma ta yi alwala kafin asuba din. Hakanan kafin azahar da la'asar ta yi alwala, hakanan kafin magariba da isha ta yi alwala. Idan kuma bayan ta sa wannan kyalle din sai ta ga jinin ya bulla baya, wato ya shiga ciki ya yana so har ya bulla baya, to wannan istihadar ta mai yawa ce. A nan me za ta yi shine duk sanda za ta yi sallah sai ta yi wanka da alwala. In ta ga dama ta fara yin wankan ko alwalar, ma'ana kafin ta yi sallar asuba za ta yi wanka sannan ta yi alwala ta yi sallah, ko ta fara yin alwalar sannan ta yi wanka sai ta yi sallah. Haka nan kafin ta yi sallar azahar da la'asar shi ma za ta yi alwala da wanka. Haka nan kafin ta yi sallar magariba da isha za ta yi wanka da alwala. Sannan kuma duk sanda wannan jinin ya ɓata wannan auduga ɗin ko wannan ƙyallen sai ta canza shi kafin ta yi sallah. Wannan a taƙaice kenan na faɗa mata wannan hukunci ɗin, ba mahallinsa ba ne saboda muna wani mawdu'in daban, amma saboda ya zo kan gaba maganar ibada ce, ka gani wala Allah daga yanzu a yanke wannan rashin yin sallah ko wani abu makamancin haka. Yawa.
Na'am, Allah ya saka.
To ilahi amin.
Allah ya kara cikin makaranta. Allah ya kwato mana jagoran mu.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Allah ba mu hasken gidan amnata. Allah ya saka malam, nagode. Allah Allah ya lamu.
Ilahi amin. To Masha Malam.
To muna godiya sosai Malam Abba Potiskum da wannan kira naka. Yawwa, to malam, shi wannan mai sako na gaba wanda ya fito mana daga Mustapha, yawa, duk da yake ba suna, da yake cewa a turo mishi waƙoƙin Mustapha, sannan yake cewa gafarta malam, wai shin me yasa ake shiga wuraren ziyara kamar an maida wurin ake shiga wuraren ba takalma kenan, kamar an maida wurin masallaci kenan? Yawwa.
Kamar to.
To sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito mana daga Bilal. To muna tare da wani malami saman layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ga wata kaso babban malamin mu annabi zalimai.
Ilahi amin.
Salamu alaikum.
Ilahi amin.
Da wa muke magana?
Malam Salu Gana.
To Malam Salihu, barkan mu dai.
Salihu Gana, muna maka maraba da wannan shigowa ta.
To Malam Salihu wayar tasa ta katse
To da fatan Malam Salihu zai waiwayo daga ƙasar Ghana kenan insha Allah. To malam, shi wannan mai sako na gaba wanda ya fito mana daga wani bawan Allah, shi ma da farko ba suna, amma lamba ɗin ta ƙare daga 1865, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna godiya, don Allah a taimaka mai da ziyaratul jami'a. To muna godiya sosai. To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi gari.
Malami, barkamu da wannan lokaci.
To ya gida?
Da fatan malam zai samu dama ya ɗaga murya yadda za mu ji sosai.
Hello?
Alo, muna jin ka.
Ina ji, ina ji.
Yau muke cewa da fatan za a samu dama a yi magana sosai.
Ok, to.
Bismillah. To, da alama wayar tasu ta yanke. To insha Allah masu kula da wannan janibin, wanda ya nemi ce a tura mihi ziyara jami'a, insha Allah za su tura maka. Sai wannan mai sako na gaba. To yanzu haka wani malami ya shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alo, assalamu alaikum.
Allah.
To malami, barka shigowa cikin wannan fili.
Assalamu
Barka mu da wannan lokaci, ga wata mana.
To, masha Allah.
Malam Abdullah. Muhammad Al-Amin ne ke kira daga fadar masoya manzan.
To Malam Muhammad Al-Amin, muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili.
Ban san ko kuna ji na ba.
Muna jin ka Malam Muhammad, muna ji.
Muna jin ka sosai.
Ko ake kira ni ba na jin kusan.
Mu muna jin ka, ci gaba da magana.
Mu muna ji da kun yi bayani.
Bismillah. To da alama wayar tasu ta yanke.
Ko ya kira ta ko ya kira ta WhatsApp ɗin ita wannan layin mai 070 na ga yana ya wala Allah zai fi.
To babu laifi.
Yawo ko?
To akwai lamba tana nan wadda aka rubuta ta wasu abu, ita ana iya kira da ita kuma ana iya turo sako da ita insha Allah. Muna fatan yan uwa za su. To muna tare da wani malami sama layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam. Malam barka, ina gaida mai gabatarwa da shehi mai karatu.
To muna godiya sosai, barka shigowa.
Almajiri dai insha Allah.
Muna godiya da maudu'in da ake, Allah saka da alkhairi. Mai magana
Ilahiya.
Mai magana dan autar Darar Mahadi Muciya Zaria.
To muna maka maraba.
saka
Masha Allah. Masha Allah dan auta.
Bismillah.
A huta lafiya, Allah saka da
To masha Allah.
To muna godiya sosai Malam Dan Auta daga Zaria. To malam, sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah, shi ma duk da yake ba suna amma lamba din ta kare 85 39, yake ce: "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina so da a saka ni cikin group din Alwilaya na WhatsApp." Insha Allah. To masu kula da wannan janibin, kai ma insha Allah za mu ce masu za su saka ka. To muna tare da wani malami yanzu haka su layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam Abdullahi, Muhammad Al-Amin ne daga fadar masoya manzon Allah. Ban san ko kuna ji na ba.
Malam Muhammad Al-Amin daga fadan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Kano, muna maka baraba shigowa.
Muna muku fatan alheri a karamar kallahu.
To Allah sada mu da shi baki ɗaya da ku.
A gurguje ka isar mun da gaisuwa wajen Sheikh da Allah. Muna muku fatan.
Yana jin ka ga malam yana karɓa kuma.
Malam Muhammad, ina amsa, ni ma ina gaisuwa sosai.
Bismillah. To da alama wayar tasa ta samu matsala kenan. To sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah, shi ma lambarsa da farko ba suna amma ta kare 1445, ke ce: "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi tare da Allah, da fatan Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, ya ƙara masayya da lafiya, ya kwato mana shi daga hannun azzalumai. Muna godiya sosai da wannan sako naka." Sako da Ruqayya Suleiman Kano. To muna godiya da wannan sako naki Malama Ruqayya. Sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito mana daga wani bawan Allah, shi ma da farko ba suna amma lamba ɗin ta ƙare 9400, yake ce: "Assalamu alaikum, da Allah a saka ni group." To insha Allah masu kula da wannan janibi ɗin za su saka ka insha Allah. To muna tare da wani malami saman layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ta Malam Abdullahi.
Gabata malam, barkanmu da wannan lokaci.
Ina wuni, ina gajiya Malam Abdullahi, ya kwana biyu?
To lafiya lau, barkanmu dai.
Ya harkoki, ya haƙuri kuma barkanmu dai da wannan wata mai albarka, watan Maulidi.
To ilahi amin, barkanmu da fatan.
Ya riga ya kare dai, Allah ya ba mu albarkar da ke cikin shi.
To ilahi amin, Allah ya karɓa mana. Da fatan za mu ji suna.
Allah ya Kwana biyu ina ta kira, mu nan mun samu matsala sosai Malam Abdullahi game da sabis. Ina ta kira, ina son kira dai mu je gaisa dai, abin ya gagara.
To ya Allah. To Allah ya sa a samu sabis da kyau.
Yau ma da ke insha Allah Allah ya sa na same ku.
To masha Allah.
Abin da za mu ce cikin wannan shiri, Malam Abdullahi, al'amarin nan gaskiya jawabin nan mun gamsu da shi sosai, kuma Ubangiji Allah ne shi ƙara muku ilimi mai yawa mai albarka.
Ilahi.
Malam Ibrahim Abdullah, Ubangiji Allah shi ƙara ilimi mai yawa mai albarka.
Ilahi amin, na gode.
Mun gode ƙwarai wallahi, Allah ya saka da alheri.
Masha muna godiya.
Muna gaida yan uwa na Alwilaya TV Hausa.
Ubangiji Allah ya ƙara taimakon ku baki ɗaya.
To ilahi amin.
Allah shi gaggauta ba su malam lafiya dan alfarman annabi da Qur'ani. Allah ya su kwato mana su alfarman annabi da Qur'ani. Mun gode ƙwarai malam.
Ilahi
Sai da sai insha Allah malam Abdullahi.
To muna godiya.
Ni ne naku Murtala daga nan Yawuri.
To malam Murtala daga Yawuri, kwana biyu lalle malam Murtala ya
Malam Murtala kwana biyu baya
ya fako, amma yanzu ya yi zuhuri malam. To muna godiya sosai malam Murtala. To sai wannan mai sako na, to wani malami yanzu haka ya shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alo. To da alama wayarsa ta yanke wannan. Yau ake cewa assalamu alaikum, sannun ku da ƙoƙari, muna godiya sosai, muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi da shirye-shiryen da kuke gabatarwa. To muna godiya ƙwarai sosai, Allah ya biya ku. To wani malami yanzu haka ya shigo musamman. Salamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Malami, barka shigowa cikin wannan fili.
Allah shi gafarta, kana magana da Rabi'u Musa Kano Rijiyar Lemo.
To malam Rabi'u Musa Kano, muna maka maraba da shigowa. Bismillah.
Ina wa mai gabatarwa fatan alkhairi da kuma malam mai jawabi. Allah ta'ala dai ya ƙara sakawa da alkhairi, Allah kuma ya ƙara faɗaɗa ƙirji.
To ilahi amin. To muna godiya ƙwarai sosai.
Allah ta'ala kuma ya gaggauta kwato mana sai tafi zuwa.
To ilahi amin.
Allah ta'ala Lafiya jikinsa da shi da malama da sauran yan uwan da aka ji waɗanda kuma suka samu shahada, Allah ta'ala ya ƙara ni'ima da rahama a gare su.
To
Mu ma Allah ta'ala ya sa ƙarshen rayuwar mu shahada.
Ilahi amin.
Amin. Masha Allah.
Allah saka da To mu ma muna godiya sosai, Allah biya.
Gode, Allah ta'ala ya sa.
To akwai wani malami wanda ake kira da Malam Lawali Bagobiri daga Jamhuriyar Nijar ne kenan, yana kira ta wannan layi. Saboda haka muna fatan da Allah akwai layi wanda yana nan gaban talbijin, shine ake kira da shi. Muna godiya sosai da wannan kira naka. To sai wannan mai sako na gaba. To wani malami yanzu haka ya shigo. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam malam, ina wannan kai na gajiya.
Barkan mu dai da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya.
Lafiya lau malam, ya gida?
Alhamdulillah, da fatan za mu ji sunan bakon namu.
Kana magana da Malam Hassan daga Kaduna.
To Malam Hassan daga Kaduna, muna godiya sosai.
Na kira ma malam godiya ne.
To yana jin ku, yana karɓa.
Madalla ƙwarai da gaske.
Allah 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 ƙara nisan kwana.
Ilahi amin.
Allah ka ba jagoran mu lafiya, Allah ka kwato mana jagoran mu daga hannun azzalumai.
Ilahi amin.
To malam, na gode, na gode malam, gaida malam.
To muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi Malam Hassan daga Kaduna da wannan kira naka.
Lafiya.
Yau sai malam wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah, shi ma da farko ba suna amma lamba ɗin ta ƙare da 2501, yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara ma gidan TV Alwilaya TV Hausa, dan Allah a taimaka mana da ƙasidun mauludin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, alfarmar wannan watan mai albarka. To ilahi amin. Insha Allah masu kulawa da wannan janibi din za su tura maka. To muna tare wani malami sumallahi. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Ni ne Umar Abdulkadir daga Jalingo.
Malam Umar Abdullahi daga Jalingo, muna mana maraba da shigowa cikin wannan fili.
Lallai ina muku gaisuwa, ina muku sanya albarka kuma daga cikin wannan rayuwanku da kuke fama da shi. Na faɗakar da mutane.
To muna
Dindin kuma ina gaishe da Malam Abdullahi. Wannan ai wanda suke ihun sunna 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 ɗinnan malam shege kawai suke mutane ba abin da suka sani. Sun ga neman ruɗa mutane ne wannan fahimtar da mutane suke malam ku ci gaba da fahimtar da al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda su gane.
Insha Allah.
Suna batar da mutane ne kawai ba wani abu ba. Ihu ne kawai suke bayan hari. Allah Ubangiji ya sanya muku alkhairi, ya sanya muku albarka. Assalamu alaikum.
Ilahi amin. To muna godiya insha Allah.
To muna godiya da wannan kira naka. Sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito mu daga wani bawan Allah, shi ma da farko ba suna, yake cewa assalamu alaikum mai gabatarwa da Sheikh Ibrahim Abdullah, ina muku fata alkhairi Bisalam, Abdulmalik Sale Gantsa, Jigawa State, Nigeria. To muna godiya sosai, Malam Abdulmalik, da wannan sako naka. Sai wannan mai sako na gaba wanda fi to. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malami, muna maka barabar shigowa. Da fatan za mu ji sunan bakon namu. To da alama wannan wayar ta
Kamar Malam Ibrahim Mukhtar kenan.
So da alama kuma ya leko ya koma, za mu ce.
Wayar tasa ta katse kenan.
To sai wannan mai sako. To wani malami yanzu haka ya shigo. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Malam, ya ƙoƙari, ya ibada.
To barkan mu dai, da fatan kuna lafiya, Malam Ibrahim Mukhtar.
Malam Ibrahim Mukhtar ne daga Najeriya. Ka miƙa min gurin gaisuwa gurin Malam Abdullahi.
To ai yana jin ko, gafata malam, kuma muna maka maraba da wannan kira
Malam Ibrahim Mukhtar, sannu.
Malam, ka miƙa min gaisuwa gurin Malam Abdullah.
Yana jin ku, yana karɓa.
Malam Ibrahim Mukhtar, ina amsawa, ina gaisuwa ne ma.
Malam, Allah ya saka.
To sannu ku dai, Malam Ibrahim Mukhtar. Allah ya biya.
Kaga.
To.
To muna jin ka, bismillah. To da alama wayar tasu ta yanke.
Yanayin network din yana da.
Ai Malam Ibrahim Mukhtar, malam yana da ƙoƙari sosai. Muna godiya sosai dukkan waɗanda suke buguwa. To sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah da wanda ake kira Suleiman Adam, yake cewa assalamu alaikum. To wani malami yanzu haka. To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Duk abin da suke yi cewa za a ga sun yi, za a ga cewa su
Malam Ibrahim Mukhtar.
Ya Allah, Malam Ibrahim Mukhtar bai tafi ke.
a gurin su ba biɗa bane, amma a magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in kai sai ya zama biɗa. To ko ba komai, mu dai muna cewa Allah ya bar mu tare da annabi duniya da lahira. Kuma da ƙarshe ina roƙon Allah ya kara ma malam Zaki
Ilahi amin ya Allah.
Ilahi
Allah ya kara ma malam Zaki lafiya, ya kiyaye shi, ya bashi kariya ta musamman. Muna roƙon Allah iya wahala iya daɗi, Allah ka bar mu tare da jagoran mu malam Zaki, ya kara musu lafiya tare da mai ɗakin sa.
Ilahi amin. To ilahi amin.
Nan kuma su Malam Ibrahim Abdullah su ƙara haƙuri da mu masu kira da masu tambayoyi, dan tambayoyin da ake yi ana karuwa sosai, kuma Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tasha mai albarka. Muna roƙon Allah ya ƙara kawo wanda za su ba da gudunmuwoyi sosai, saboda gidan TV tana neman gudunmuwa sosan gaske. Lallai kan Allah ya ƙaro wanda za su ba da gudunmuwoyin su da yawa. Na gode, Ibrahim Mukhtar daga Najeriya. Allah ya saka da alheri.
Muna godiya sosai.
Madalla, madalla.
Malam Ibrahim Mukhtar daga KD Nigeria.
Godiya ƙwarai da gaske.
Na faɗi daidai kuma?
Malam Ibrahim Mukhtar, Malam, insha
To yayi kyau. To shi wannan mai sako na gaban da ya faɗi, wanda ya fito mu daga Suleiman Adam. To muna tare da wani malami sallallahu alaihi. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Kuna tare da Abba Fatisku ne. Tambayar tawa yanzu matar take kira ni a waya take gaya mu ita akan jinin biki ne.
To.
Wai jinin biki ne.
To akan jinin To ala ayyi halin malam To Malam Abba
Eh, jinin biki. Jinin biki ne, aihuwa ta yi. Na'am.
Jinin biki din baya a fiqihu na makarantar Ahlul Bait, jinin biki kamar jinin al'ada ne, kamar jinin haila, ba zai wuce kwana 10 ba.
Wallahi watan
Don haka idan mace ta ga jini bayan haihuwa ya wuce kwana 10, to wanda ya haura ɗin nan ba jini ne. Akwai yanayin da zai zama ba jini na biki ba. Misali, za ta yi amfani da al'adarta. Idan jininta na al'ada kafin haihuwa, in jinin nan ya zo tana yin kwana 7, sai ta ga jinin biki ya zo ya ɗauke a kwana 7 daidai da kwanakin al'adarta, to yanzu shikenan jinin bikinta ya ƙare, shikenan sai ta yi wanka ta kuma ci gaba da sauran ibada. Idan kuma ya haura kwanakin al'adarta, idan ya tsaya akan kwana 10, duk wannan kwanan 10 sai ta yi masa lissafi da cewa jini ne na al'ada. Idan kuma ya haura kwana 10, to a nan sai ta ɗauka cewa iya kwanakin al'adarta da ta saba in tana da shi shine jinin biki, sauran kwanakin kuma zai zama jini ne na istihaza, sai ta yi aikin da ne maka bayani a farko. Akwai tafsiri da bayani dai mai faɗi. Idan kuma ba ta da ainihin kwata-kwata daman kafin shi ita haihuwa ɗin, daman ba ta da ayyanannen lokaci kuma ba ta da ayyanannen kwanaki da jinin yake mata, sai ta ɗauka iya kwana 10. A taƙaice nake so na faɗa kawai, jinin nan wanda ya wuce kwana 10 istihaza ne, iyakan na kwana 10 shine jininta na biki. Don haka in ya kai kwana 10 sai ta yi wanka, ta yi aikin da muka faɗa, in matsin mai yawa ce ko 'yar kaɗan ko matsakaiciya, insha Allah.
Ahsantum malam.
Na'am.
Malam, muna godiya sosai.
To babu laifi, insha Allah.
Kuma ana ɗaga mana hannu.
To babu laifi, insha Allah.
lokaci ma ya yi halinsa.
Yawwa, insha Allah.
Muna godiya ƙwarai sosai.
Na'am.
To malam, ina ganin mu dasa ma aya yau ɗin nan ko?
To babu To yayi kyau, malam.
Insha Allah, muna fatan Allah ya saka malam alkhairi, kuma Allah ya kai malam gida lafiya.
To babu lafiya.
Insha Allah.